Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A yau masu sauraro za mu kawo muku mahimmancin wato ɗan itace. Wannan shiri da yake magana akan tsirrai, sirrin Allah, za mu dinga kawo muku shine sau ɗaya a mako, wanda za mu dinga ɗauko ɗaya daga cikin itatuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa albarka domin amfanin mu, mu dinga gabatar muku da shi domin mu mora mu yi amfani da shi. A yau tsarabanmu da za mu fara da ita, za mu fara da tsaraba ta ayaba. Ayaba dai sunanta kenan da Hausa, sannan da Turanci ana ce mata banana, da Larabci kuma suna ce mata mauzun, wato Larabci kenan. Asalinta wai ayaba daga ina ta taho? Asalin ayaba 'yar garin wato Malawi ce da kuma Indiya, sannan Farisa. Wajen da aka fi samunta, an fi samunta a kurmi, amma yanzu ci gaba ya zo ana samunta a gidan gona, ana noma ta ma yanzu. Menene ɗabi'ar ayaba? Ɗabi'ar ta shine mu'tadil, wato zafi da bushi ne, a zafi kai da lema a daraja ta biyu. Da me za a yi amfani? 'Ya'yan ayaba. Ba za mu yi amfani yau da ganyenta ko faranta ba, amma 'ya'yan da su za mu yi amfani. To, wai me asalin sunanta ayaba da Hausa? Ayaba asalinta a ƙasar Hausa akwai wani lokacin wani sarki tun wato tala-tala. Wannan sarkin da ya ga ayaba aka kawo mai ya ci, ya ji daɗi, sai ce, "Ayaba, ayaba ta, ayaba daɗinta, ayaba zaƙinta, ayaba ɗanɗananta." To shine sai aka sa mata ayaba, shine asalinta. Asalin tarihinta a duniya tun kafin zuwan Annabi Isa da shekara 300, ayaba ta kasance an samu wani rubutu, an yi rubutu akan ayaba. To wannan ke nuna ayaba tsiro ne daɗaɗɗe. Mun san dai launin ayaba kuma tana yin ganye ne a murɗe, amma ganyenta faka-faka. Sannan ayaba akwai namiji, akwai mace. Macen ayaba ita ce wacce take muke ake cin ta ba a soyawa, wanda ita ce kamar wato wanda ake amfani da ita a yanzu. Akwai ja, akwai wato yaluwa, akwai fatsi-fatsi, sannan kuma akwai wacce take koriya. Shi kuma namijin ayaba shine agada, wanda aka fi sani da Turanci wato plantain. Shi kuma yana nuna ne, sannan ko da ya nuna yana yin garas-garas, bai da zaƙi har sai an soya shi. Ita kuma ayaba tana da zaƙi, ɗanɗanonta zaƙi ne cakwai, sannan kuma tana da garɗi a cikinta. To wannan ayaba kenan. Za mu tafi ɓuraguzai me Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikinta. Na farko akwai abin da ake cewa fiber, sinadari na fiber, akwai sinadari na wato ruwa, akwai ruwa a cikinta, akwai carbohydrate, akwai fat and oil, akwai vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin H. Sannan kuma ɓangaren ma'adanai akwai iron, akwai calcium, akwai folic acid, akwai potassium, akwai manganese, akwai magnesium, akwai sodium, akwai phosphorus, akwai zinc, akwai tannin. Akwai abubuwa da yawa a ciki, akwai glucose ma a cikin shi. To wannan shine kaɗai abin da za mu faɗa, kaga kenan iya wannan za ta yi amfani da yawa. Za mu dawo kan halayyarta. Ita jamajina ce ita, sannan ita ruɓatari ce, basai ce, ba ƙiba ce, lausasa tumbi ce, karzugi ce, nishaɗau ce, bajin ce ita. Sababbin kalmomi da za a ji, in mun ce jamajina tana janye majina daga ƙirji. In mun ce ruɓatari tana hana tari. Idan mun ce basai tana sanya sakin fitsari, kamar mai fama da prostate enlargement ayaba za ta taimake shi. In mun ce kuma nishaɗau ce tana sa nishaɗi, shi yasa shi ma sarki da ya ci sai ce, "Ayaba," saboda ta sa shi nishaɗi. Amfanin nukanta ko amfaninta shine tana magance matsalolin ƙirji, tana kuma lausasa kayan ciki, tana maganin ciwon sanyin ƙashi, tana kawar da matsaloli na ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi depression, anxiety, damuwa dukansu. Tana magance ciwon gyamban ciki, tana kawar da matsaloli na fata da na gashi. In kina son ki zama mai gashi, ayaba za ta taimake ki. Tana gyara sakwarkwatar danga da ɗaurin tanka, bawa jiki nishaɗi da kuma inganta garkuwar jiki. Sannan kuma tana maganin matsalolin numfashi, Tana rage hawan jini da kuma farfadiya da mutuwar ɓarin jiki. Ayaba tana maganin su. Za mu tsaya iya wa'annan, za mu shiga illa. Ayaba tana da illa kamar yadda ku sani, domin tana tara gizagizai a ciki, tana janyo matsalolin toshiya da batsiya. In an ce toshiya shine wato jijiyoyi da ake ce musu magudanai da kuma jijiyoyi da ake ce musu makwararai, wato renal vein da renal arteries a turanci. To tana janyowa su cushe su kawo matsaloli da yawa a ciki. To menene makarin illata? In za ki ci ayaba ko za ka ci ayaba, ka ci ka sanya mata zuma, sannan kuma ko kuma ka sanya mata sukari, ka haɗa ta da sukari ka ci. Sannan akwai gargaɗi, ba a cin ayaba kafin a ci komai. Tana haifar da mugun narkaki. Mutum ya zamo yanda ka ci abinci kaga in ka je tsuguno yana fita a haka. To ayaba tana famar da wannan. Za mu bayar da yadda za a yi magani da ayaba. Maganin olsa, magani guda uku kaɗai za mu bayar. Maganin olsa shine akwai ana samun ita ayaban, ɓawonta sai a shanya shi ya bushe a inuwa, sai a dake shi, sai a ɗauko ayaba a dinga dangwala da wannan ɓawon nata da ya bushe aka dake shi. Kullum za a samu ayaba guda uku. Bayan ka ci abinci sai ki wannan da safe, da rana, da daddare. Haka za ki yi tsawon sati 3. Sai kuma magance matsalar makero, ƙarzuwa da kuma gazawa da tawaya da take jikin fata. Ana iya samun ayaba idan aka sanya ta ta bushe ta yi raƙayau, sai a dake ta, sai a kwaɓa ta da ruwan lemon tsami. Idan kora ce ko makero ne ko wani ciwo da yake ka ko a jikin fata, sai a shafa shi a jiki. Bayan minti 30 sai a wanke da ruwan ɗumi. Haka shi ma za a yi safe, rana, dare, za a ga zai warke. Sai kuma za mu bayar da magani da ya shafi gyaran danga da ɗaurin tanka. Akan samu ayaba guda uku masu zaƙi nunannu, a samu gyaɗa rabin gwangwani, sannan kuma a samu madara cikin cokali 3, sai kuma a sa sukari ko zuma daidai gwargwado, sai a markaɗe ko kuma a birge ta zuwa da yamma kamar ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 bayan rana ta yi sanyi, sai a sha ko sai a yi. Wannan yana gyara danga da ɗaurin tanka ga namiji, ita kuma mace yana saukan mata da ni'ima. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.